Shin ka san gwamnatin Buhari tana ciyar da 'yan firamare shanu 594 da kaji 148,000 da ƙwai miliyan 6 duk mako kuwa?
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya bayyana cewar gwamnatin tarayya na ciyar da ɗaliban firamare ƙwai miliyan 6,800,000 da kuma yanka musu shanu 598, sannan kuma ɗaliban na lamushe da ƙwalan kaji 138,000 duk mako.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Osinbajo ne ya bayyana hakan a Legas lokacin da yake gabatar da takarda a jami'ar Legas a bikin da take karo na 50 na yaye ɗalibai. Gwamnatin Buhari dai gwamnati ce wacce aka gina ta akan gaskiya da riƙon amana, wanda mafi yawancin 'yan ƙasar suka yi wa shugaba Buhari wannan shaida ta gaskiya da kuma riƙon amana. Hakan ne ma ya sa duka abin da ya fito daga bakinsa mafi yawancin mutane suke gaskata shi. Amma tabbas an samu cikas a 'yan kwanakin nan, musamman a yanzu rigimar da take ta yawo a siyasar Najeriya bai wuce rigimar zaɓen Kano ba tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da kuma Abba Kabir Yusuf, wanda tun kafin gabatar da wannan zaɓe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dinga ikirarin cewa duk wanda ya ci za a bashi, kuma kowa ya je ya zaɓi wanda yake ganin zai masa adalci, ba wai lalle sai ɗan jam'iyyarsa ba, wanda a lokacin Buhari ya dinga ikirarin cewa idan har aka samu gwamna da tada tarzoma a yayin wannan zaɓe don ganin ya ci kujerarsa, to fa tabbas ko an bayyana shi ya ci, kafin a rantsar za a tabbatar da cewar ba shi ya ci wannan zaɓe ba.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Sai gashi an gudanar da wannan zaɓe a Kano, kuma ana ganin gwamnati ta yi abin da bai kamata ba, amma har yanzu an ji bakin shugaba Buhari shiru. Wannan ma na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mutane da yawa suka dawo daga rakiyar gwamnatin tasa. Sai kuma gashi a yau mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya bayyana wannan furici a Legas na cewar suna ciyar da 'yan firamare kwai miliyan 6,800,000 da kuma yanka musu shanu 598, sannan kuma ɗaliban na lamushe da ƙwalan kaji 138,000, amma fa a duk mako ɗaya. Ana ganin wannan magana ma ka iya jawo wa gwamnatin tarayya cece kuce ga 'yan ƙasar. To amma mai sauraro, me ya shawararka? Shin wannan abu da mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa ka yarda?
Ko da bai ji ba alade ba da kasuwa. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki!